Kwana 21, kashi na shida. Idan wannan ne farkon zuwanki, zuwanka, a daure a danna wa 'yar amana subscribe, sannan kuma a danna mata like. Ci gaban labaran namu. Cak ya ɗauke ta, bai dire ta a ko'ina ba sai kan bed ɗinsa. Ya bi ta ya shiga bata hot sumbata mai wahalar fassarawa har ƙasan ƙafafuwanta. Haka ya kama yatsun ƙafarta yana kissing, ba ta ankare ba sai jin babban yatsanta ta yi a bakinsa yana tsotsawa. Wani kalar daɗi take ji, sai juye-juye kai take ba tare da ta sani ba. Ya zara bum shot ɗin nata, take kuwa gabanta ya bayyana. A cikin zuciya sauke lokacin da ya yi tozali da abin albarkanta wanda duk ruwan yauƙi ya ɓace wurin. Ƙafanta ya ajiye ya gangara gurin ba tare da tunanin komai ba. Junaid ya kafa bakinsa akan akwatin nata ya shiga lashe laɓɓatun da suka jiƙe da ruwan yauƙi. Baiwar Allah Yasmin ai gigicewa ta yi ta shiga wasu sambatu har da lazumi tana tale ƙafafuwanta. Fans, mu je dai zuwa. Talewar da take ya ba ta damar kama ɗan tsakanta da harshe ya shiga tsotso yayin da ya biltso duka albarkatun na shanunta da hannayensa ya shiga matsawa yana shan kan. Ihu take babu ƙaƙƙautawa. Wannan abin da Junaid yake wa Yasmin salo ne na ba da haƙuri akan abin da ya mata ɗazun, domin gaskiya ya yi nadama. To, mu je zuwa. Saboda Alhaji Idris ya kira sa ya masa magana tare da yi masa faɗa, bai ƙyale ta ba sai da ya ga ta kawo. Miƙewa ya yi kanta tare da riƙe hajiyarsa babba da ta yi wani kalar tashi. Haka ya daure ya shige toilet, domin har ga Allah baya son kusantanta. Ajiyar zuciya take ta saukewa lokacin da ta dawo a hayyacinta. Miƙewa ta yi tare da barin ɗakin ba tare da ta damu da ɗaukan komai nata ba. Haka na zigidir ta wuce ta fice. Ɗakinta ta wuce ta faɗa kan gado tana mai tsananin jin kunyan kanta da dana sanin biye masa. Ɓangaren sa kuwa ya yi 30 minutes yana zuba wa kansa ruwa kafin ya yi wankan tsarki, yana tuna maganganun Ali Aƙilu akan abin da ya faɗa masa. Tunanin da yake ba ƙaramin taimaka masa ya yi ba wurin ɗaukewar sha'awarsa. Murmushi ya yi ganin kayanta a ƙasa ba tare da ya ganta ba. Girgiza kai ya yi tare da ɗaukan kayan ya saka a wardrobe ɗinsa, yana mamakin yadda sam ita ba ta daraja jikinta ba, sam ba ta da kunya. Jallabiya ya saka ya je gun da yake ya keɓe don yin sallah. Kafet ce white mai laushin gaske, sai ƙur'ani gefe. Da na duba time ƙarfe 1 saura. Sallah ya shiga jerewa. Da ya gama ya zauna ya fara karatun Alƙur'ani. Tsoron Allah ne ya kama ni da mamakin jin karatun Ƙur'ani kamar Sudais na yana rerawa. To wai waye Junaid ɗin nan ne wai? Waye Junaid ɗin nan, fans? Mu dai je zuwa. Washe gari kamar jiya fitowa ta yi cikin shirinta. Yau sanye ake da jeans red mai flowers, sai top white, sai ta saka after dress saman kayan white tare da saka hula mai malfa red color da ƴan kunne masu tsawo suma red color. Masha Allah, sosai ta yi kyau. Flat shoe ta saka red. Zuba ƙamshi take abinta. Ashiru ta ƙwalawa kira, da gudu ya zo. Ga na Hajiya, ba na kaki. Hajiya, bari na kai ki, ai Alhajin ki ya ce na riƙa kai ki, don Allah ki haƙuri, ya faɗa. Ba tare da ta ce masa komai ba ta shiga mota, tana mamakin yadda gaba ɗaya mutanen Najeriya ba su da respect. Da sun san ko wace ce ita, yanda Chinese ke mara mata baya, da ba su wulaƙanta ta ba. Duk abin da ke faruwa a idon Junaid, yana tsaye a window yana kallon su. Sai da suka fice ya koma ya kwantawarsa bayan ya yi order ɗin abinci. Zaune take a gaban Okibi cike da damuwa a fuskanta. To yanzu yaushe zai dawo? Ta faɗa da yarensu na Chinese. Ka faɗa min.
Garin da yake na je na same sa ya mun signing ɗin, please, ina son na bar ƙasar nan, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ki yi haƙuri madam, sai nan da one week. Ai ki gode ma Allah ma an samu dutsen, kuma ke ce akan layin ɗiba, Okiba ya faɗa cike da damuwa. Yasmin dai ta bar wurin tana ƙara mamakin yadda mutanen Najeriya suke da rashin alfarma. Sai da ya biya da ita ta yi take away, duk inda ta wuce kallonta ake. Maza suna ta magana, amma zuciyarta cewa ta yi wanda yake gida ma ya zame min alaƙaƙai balle ku. Haka dai suka koma gida. A falo ta zauna cike da damuwa. Kiran Anti Sadiya matar Daddy ya shigo wayanta, ɗauka ta yi cike da farin ciki, domin har ga Allah Anti Sadiya na son Yasmin, kuma ita ma tana son ta, kasancewa ita ta shayar da ita nono. Anti Sadiya bata taɓa haihuwa ba, shi yasa take son Yasmin. A shagwaɓe ta ce, "Anti, aiki ya riƙe ni, ban zo na ganki ba." Murmushi Anti Sadiya ta yi daga cikin wayar. "Princess, babu komai, zan zo ni na ganki next tomorrow insha Allah. Ina mijinki?" Anti Sadiya ta faɗa. "Miji kuma Anti?" Yasmin ta faɗa daidai Junaid na fitowa daga ɗakinsa sanye da singlet baƙa da dogon wando shadda miyan goro. "Oho oho, anti yana lafiya," ta faɗa tare da dafe goshinta, domin ita fa dama ta ma manta da shi. Antin nata na ta magana, amma gaba ɗaya hankalinta na kan faffaɗan ƙirjin da sam da damtsensa da ya tafi da imaninta. Sai da ta kira sunanta sannan ta dawo hayyacin ta. "Am eh anti, lafiya lau," ta faɗa tana bin bayansa da kallo da ya yi hanyar kicin. "Yasmin, lafiya dai kuwa?" "Eh anti, lafiya," ta faɗa tana ɗaukan system ɗinta da abinci ta yi sama da gudu. Duk ta rikice. Bayan ta ya bi da kallo yana murmushi tare da zaunawa da ƙyar ya riƙe glass cup. Remote ya ɗauka ya kunna kallo. Ƙwallon ƙafa ya kai yana kallo yana shan drinks ɗinsa. Yana nan zaune har 11, sau uku tana leƙowa tana son ta je kicin, amma da ta gansa ta koma. Duk Junaid ya gama rikita mata ƙwaƙwalwa. Wasan ɓuya suka shiga yi ita da shi kwana 2 cif bai ganta ba, sai zuwa Anti Sadiya da ta je airport tare da Ashiru suka ɗauko anti. Yau sanye ake da material doguwar riga, haka nan fa aka fita, amma an sa hula mai malfa da takalma masu tsini. Yana shirin fita sai gashi ita ta shigo, sai suka yi karo, takalminta ya ɓangale. Da kaɗan ta faɗi, banda ya riƙo ta tare da rungumo ta jikinsa kan faffaɗan murɗaɗɗen ƙirjinsa. To masu saurare na, ni ko zan dakata a littafin ma'ana, sai mu haɗu a littafi na gaba. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe da like. Ta ku dai ce har kullum 'yar amana na bas. Na gode.